Ya ce wa qarin hadha bima ta'ishuhu al-umma fi kathirin min afradiha. Kai mai karatu da kai da kake saurare, ka gwada wannan irin rayuwar ta sahabbai da irin yadda al'ummar duniya da al'ummar musulmi a yau suke rayuwa a mafi yawancin ɗaiɗaikunsu, min ihtimamin bi nafsihi, yadda kowa ta kanshi yake kawai. Ko an fahimta jama'a? Kowa a yanzu ta kanshi yake kawai. Malami ne zaka ga da addinin musulunci yake da'awa, da shi aka san shi, amma so yake amfani da addinin musulunci ya gina kanshi. Liman haka, shugaban ƙungiya haka, shehin ɗariƙa haka. Wa yake magana ɗan siyasa? Wa yake magana ɗan boko? Wanda dama asalin siyasa da bokon sun kafu ne kawai don kowa ya so kanshi. Jama'a kun fahimta? A ƙarƙashin wannan zaka gane cewa kenan wannan irin al'umma da ta samu kanta akan hali na ananiya da nafsi-nafsi, to yana nuna kenan al'ummar ta sha bamban da waccan al'ummar da annabi ya sanya wa albarka. To kuma waɗancan da annabi ya sanya wa albarka su ne Allah ya ce ai koyi da su. Jama'a kun gane wannan da kyau? Yanzu halin da muka samu kanmu a ƙasar nan na rashin wutar lantarki, wasu mutane ne waɗanda yake kaf ba za su wuce mutum 50 ba, suka saka fiye da mutum miliyan 150 a cikin wannan halin. Kuɗin da suka sace ba fa wai zuwa suka yi suka ciyar da talakawa da su ba, zuwa suka yi suka ajiye kuɗin. Idan wani ya rasa inda zai aje sai kai wa turawa sai su aje mishi, su kuma sai sun rubuta, ka rubuta, ka kawo ajiya, eh to za mu sa a cikin harkokin kasuwancinmu ne. Babu damar ka zo ka ce za ka janye kuɗin, saboda in ka janye kuma kasuwancinmu zai ruguje. Sai dai in kana da buƙata ka rinka faɗin abin da kake buƙata a san maka, ka yarda eh. Yanzu ƙasar Switzerland tattalinta kaf yana zaune ne akan dukiyar Najeriya. Ƙasar Switzerland da a ce a yau za a iya janye kuɗin da 'yan Najeriya suka kai mata, to ƙasar Switzerland gaba ɗaya sai dai su koma rayuwa irin ta da, a noma dankali, a tuga, a yi marmaza, a je a ci shi da ruwa haka, ko a je a gasa shi. Amma gaba ɗayan kowace masana'anta za ta ruguje, gwamnatin ƙasar za ta watse, komai zai watse. Kuɗaɗenmu ne da ake ɗiba ake kaiwa. Ku kiyaye wannan. A yau ta kai ma mutum zai saci kuɗin da za a yi wa al'umma wata hidima, ya je ya aje kuɗin a cikin gidan shi. In Allah ya haɗa shi da wani fitsararren ɗa, sai ɗan ya ta satar kuɗin saboda yawan kuɗin da shi kanshi ya sato bai san adadinsu ba. Sai a waye gari har sai ɗan ya je ya yi wata ɓarna, ya doke wasu da wata sabuwar mota. Sannan sai an kira uban sai a ce ɗanka ne ya doke wani, sai yana mamakin ina ɗan ya samu wannan mota, sai a ce ai yaron yana da guda 8 ne. Guda 8 a ina? A'a, a gida a GRA. Sai a je gidan. Gidan na waye? A ce ai nashi ne, motocin fa na ɗanka ne. A baka sani ba? Ya ce bai sani ba. Ina ka samu kuɗi? Sai yaron ya sunkui da kai. Ƙarshen an matsa sai gaya wa 'yan sanda cewa na uban ne ya ɗauka. La haula wala quwwata illa billah. Kuɗinka ne aka sata aka gina gida a cikin GRA, ana zuwa ana fati. Ga motoci an siya, yaro yana buragaza a gari, amma baka sani ba saboda kuɗin asali dama yadda ka wawuro su baka san nawa ba ne ka zo ka aje su, kuma da ka aje su ba abin da za ka yi da su. Halin da muka samu kanmu kenan jama'a. Halin da muka samu kanmu kenan. Yau 'ya'yanmu da ake ɗiban daloli kuɗaɗenmu ana dankara musu a cikin aljihu da jaka suna tafiya Malaysia karatu. Je ka ga yau 'ya'yan 'yan Najeriya sun yi taking over na harkar duk wani fati da duk wata harka ta morewa da holewa da kece raini a ƙasar ainihin Malaysia. Karatun ko suna yi? Ƙillatun ƙalila, 'yan ƙiris ne, 'yan kaɗan ne suke karatun daga cikinsu, sauran kawai holewa suke. Da haka duk wani yaro da aka ce ya dawo daga Malaysia, saboda rashin kunya wani ma an ka zaunar da shi sai ya ce ai har masters ya gama. A cikin wannan fagen da ya ce ya yi masters, ka samu wanda ya san fagen ya mishi tambayar karatun aji ɗaya na digiri, Ba zai iya amsawa ba. Amma kuma ga satifiket ɗin ya samu. A satifiket ɗin an nuna ya gama digirin farko ya samu 2-1, ya gama digiri na biyu ya samu 2-1. Ana jiran ya kawo naira miliyan 5 kuma za a bashi ainihin dama ya ci gaba da PhD. Kwana biyu sai dawo a matsayin shine Dr. Wane, amma hatta turancin da zai iya kare kanshi a wannan fagen bai yi ba. Waɗannan da kuɗaɗenmu ne, waɗanda su kuɗaɗen ne aka sace. Sakamakon haka jami'o'inmu da makarantunmu gashi nan ainihin sun rikice. Menene yanzu yake da kyau a ƙasar? To je ka samu wannan fagen, kaga cewa an fitar da kuɗi ko ba a fitar ba. An fitar. Shekara nawa ana amayar da kuɗi a ciki? Ina kuɗin suke? Baya aikin ba. Waɗanda suka ɗauki kuɗin, idan wata hanjaruta ta sa an kama su, sai a samu wasu manyan mutane da wasu manyan sarakuna da manyan malamai, sai su je su zauna da shugaban ƙasa su ce, to da Allah wannan yaron da abu abin nan yaron mu ne, ai haƙuri. Shikenan magana ta ƙare. Shikenan magana ta ƙare. Ka gaya mini, yaushe a irin wannan rayuwar jama'a za a samu ƙasa da wutar lantarki da ruwan famfo? To bari in gaya muku, duk gwamnatin da ta zan ba ta iya wadatar da al'umma da abin da Bature ke kira social amenities, ba ta iya gabatar da social services, ba ta iya gudanar da civil services, to akwai yiwuwar gwamnatin ta tarwatse. Domin abin da yake faruwa a hakika, wasu ƙananan gwamnatoci ne a ƙarƙashin wannan gwamnati guda ɗaya ba ta sani ba. Ka duba, mutum ne da gidan shi, ya tayar da janareta, ya yi bohol ko ya yi rijiya, telefon ɗin shi gashi nan GSM ne, ya ɗauki mai gadi ya ajiye, matar shi ba ta da lafiya ya biya kuɗi a kai ta asibiti, 'ya'yan shi ya biya musu kuɗin makaranta. Ka gaya mini, wannan mutumin menene bambancin shi da gwamnati? Babu. Amma ƙaramar gwamnati ce a cikin gidan. To waɗannan ƙananan gwamnatoci su ne idan zaɓe na gwamnatin ƙasa ya zo sai su haɗu sai su yaƙe ta. Sirrin da yake faruwa kenan. Sirrin da yake faruwa kenan. Za ka haɗa da ƙasashen da ruwa idan za a ɗauke sai an gaya wa jama'a ranar kaza ga watan kaza za a ɗauke ruwa, don haka kowa ya cika rizavuwan shi. Bayan kuma an ɗauke ruwan za a yi gyaran, za a nuna wa mutane a talbijin, sannan kuma za a kawo motocin ruwa su cika duk garin gaba ɗaya a tsaitsayar a titi. In ma har akwai wani da ba shi da reservoir ko wani ba shi da tanki ko wani ba shi da kaza, ya zo ya ɗiba. In za a ɗauke wuta sai an gaya wa mutane. Duk wanda aka haifa a Zariyan nan ya girma a Zariya 1970s ya san NEPA tana da wani irin janareta a nan Zariya wanda in ka ga wuta ta yi rawa sai a ce an ɗauke wuta, yanzu ana kan janareta ne. Tun muna yara ni na shaida haka, da an ga wuta ta ɗan yi rawa a Zariya sai a ce an ɗauke wuta, yanzu ana kan janareta ne. Wato a Zariyan nan kaf ɗinta akwai janareta da gwamnati ta ajiye standby wanda yake iya shayar da Zariya wuta kaf. Idan aka ɗauke ainihin wutan NEPA ta ƙasa sai a ga wutar ta ɗan yi rawa haka. Tun muna yara sai a ce an ɗauke wuta kenan, yanzu ana kan janareta. Kawai rawa take yi ba ɗaukewa ba, sai a ga ta yi rawa haka. Jama'a, ni tela ne, har ne ɗinki na gama ban yi da ƙafa ba tun da na iya ɗinki da wuta nake. Kuma billahi lazi la ilaha illa huwa, har na daina ɗinki ban taɓa ganin janareta ba, saboda ba a ɗauke wuta. Ma'ana da wutan lantarki ne ɗinki har na gama a matsayina na tela a Najeriya nan, saboda ba a ɗauke wuta. Ban taɓa ganin janareta ba, balle in iya kunna shi, balle a ce da janareta ne ɗinki, ban yi ba. Da wutan NEPA muka yi ɗinki har muka yi muka gama. Za ka zo duk sanda kake so kawai ka kunna ka ci gaba, akwai wuta.
Kowa ya san an yi Festac 77, ba gidan da yake da janareta duk Najeriya nan, da wutan NEPA aka ga Festac 77 duk Najeriya. Me ya faru? Me biyo baya? Bayan wannan lokacin ƙasar ta samu kuɗin da bata taɓa samu a baya ba. Ashe kamata ya a ce yanzu ƙasar asirinta ya rufu fiye da da. Ga ta nan Nijar ce kwanan nan ta taso, ga man fetur ɗin ta samu, ga 'yan ƙasa har sun fara hutawa, sun fara samun sauƙi. To sai su ci gaba da addu'a kada Allah ya haɗa su da burage ire-iren namu. Iyakarta kenan, iyakarta kenan. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye. Saboda haka wannan mas'ala ta ananiya, jama'a, kowa yana tunanin shi kawai da kanshi, shi da 'ya'yan shi kawai. To duk ita ce ta ja mana wannan musibar. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye. Gashi nan sai malam yake cewa wa qarin hadha bima ta'ishuhu al-umma, ka gwada irin wannan rayuwar da aka bayyana ta sahabbai da irin yadda al'umma take rayuwa yanzu, fi kathirin min afradiha, a mafi yawancin ɗaiɗaikun jama'a, min ihtimamin bi nafsihi, yadda kowa ya ba da muhimmanci ga kanshi kawai, wa ananiyatin mufrita, da kuma ji da kanshi wadda ta wuce iyaka, ta ja'aluhu ya tawara, wadda za ka ga wannan irin ainihin wato ɗabi'ar ta sa shi yana ainihin ɓoyewa, wa yukhfi, kuma yana saka kanshi, mata alima bi qadimin zi haja, a duk sanda ya san ga wani mai isowa nan yana cikin buƙata, da ya leƙa ya ga cewa to wannan ya zo neman na masara ne, sai koma da baya, sai kashe wayar shi, sai ya ce yara kowa ya zo ku ce na yi tafiya. Saboda me? Saboda kawai ya hangi wani ya zo ya samu daga gare shi. Wallahul musta'an. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Jama'a kun ji wannan. Sahabbai Ansarawa ba su da wannan ananiyar. Za ka zo ka ji ba da daɗewa ba malam ya yaba wa su ma kuma muhajirai ba su da ananiya. Don da suna da ananiya, da Sa'ad ya ce wa Abdurrahman ga gida ga kaza ga kaza, da shi ma sai ya karɓa ya kwanta ya ce a in haka ne musulunci ai wannan kowa ma ya hijira ya taho Madina. Sai ya ce Allah ya sa albarka a nuna min kasuwa. Domin san banza ma ananiya ce, san cin banza, san ka ci a kwance ba aikin fari, ita ma ananiya ce, ita ma san kai ce ƙwarai da gaske.